A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma 'yan uwa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka yi bayani, za mu kawo muku shi wannan na warafa'anahu makanan aliyya. Insha Allahu ta'ala ga mu ɗauke da shi kuma da izinin Allah. Saboda haka 'yan uwa, sai a saurari bayanin da kyau, domin wannan sirri yana da mahimmancin gaske, wanda ko baka taɓa yin aiki na kasuwa ba, ko baka taɓa yin sirri na kasuwa ba, idan ka yi za ka tabbatar da lallai asirin kasuwa ka yi kuma shi aka baka. Saboda haka wannan sirri a taimaka a yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su amfana, kuma a yi amfani da shi, za a tabbatar da ingancin shi da izinin Allah. A wannan sirri na warafa'anahu makanan aliyya, ina ɗan kasuwan da baya samun ciniki, ina ɗan kasuwan da idan ya yi ciniki kuɗin na lalacewa, ina ɗan kasuwan da ya daɗe yana kasuwanci amma kasuwancin shi dai sai zuwa baya yake yi, ina ɗan kasuwan da ya daɗe yana kasuwanci amma bai ma samu jarin kansa ba, ina ɗan kasuwan da bashi ya yi mashi yawa a kasuwancinsa. To ka yi amfani da wannan sirri, wallahi tallahi za ka ga abin mamaki na abin al'ajabi a lokacin da ka yi wannan aiki da izinin Allah. Saboda haka 'yan uwa, kada ka bari wannan sirri ya wuce ka, domin yana da matuƙar abin mamaki, abin al'ajabi. Wallahi wannan sirri 'yan uwa, ba zan ce komai ba a wannan sirri, sai wanda ya aikata wannan sirri zai tabbatar da ingancin shi da izinin Allah. Kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri 'yan uwa, alfarman da ake muke nema a wannan shi bidiyon shine ka danna mashi liking, sannan ka danna subscribing a wannan channel mai albarka domin ka zama ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka, domin kowane lokaci da mun ɗaura sabon bidiyo a YouTube za su sanar da kai ba tare da ka je ka duba ba. Saboda haka insha Allahu ka danna alamar like a wannan bidiyo, ka danna subscribing a wannan channel, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Insha Allahu duk lokacin da muka ɗaura wani babban sirri, YouTube ne za su sanar da kai ba tare da ka duba ba insha Allahu. Saboda haka insha Allahu mu shiga cikin bayanin bidiyon kamar haka. Da fari za ka samu farar takardanka. Idan ka samu farar takardanka, za ka rubuta wannan tawakkilu ɗin nan. Wannan tawakkilu ɗin idan ka rubuta shi, idan ka kawo inda aka sa fulani bin fulanatu, sai ka sa sunanka da sunan mahaifiyarka. Sai ka ƙari alwaha alwaha al'ajal al'ajal as-sa'ata as-sa'ata. Sai ka zo ka rubuta wannan aya wa rafa'anahu makanan aliyya ƙafa 27. Wa rafa'anahu makanan aliyya ƙafa 27. Sai ka zo ka rubuta shi wannan hatimi kamar yadda kake ganin shi haka, shi ma ƙafa ɗaya. Sai a je a yi laya. Idan aka yi laya, bayan ka yi laya ka naɗe da farin zare, sai ka je a rufa maka wannan laya. Idan aka rufa maka wannan laya, sai ka sa a aljihunka, mai yawo kenan, ko mai kasuwanci a baro, ko mai ɗauka a hannu, ko mai ɗauka a kafaɗa. A Zai sa a aljihunsa. Mai babban shago ko zai sa a kwalba ya rataya a shagonsa, ko ya samu zare ya rataya a cikin shagonsa, ko ya samu kwalba ya sa a shagonsa. Masu kuma kasuwanci na rumfa sai su samu kwalba su sa wannan layan, sai su rufa, su gina rami su birne. Wallahi tallahi, duk wanda ya yi wannan aiki zai tabbatar da ikon Allah wajen samun jama'a na kasuwanci masu zuwa da alkhairi da rinjaye a kan abokan kasuwancin shi. Wallahi tallahi, takatubu hatimu wa hamalahu ma'aka sataral ajaibu, sataral ajaibu. Wallahi duk wanda ya yi amfani da wannan hatimi zai ga abun mamaki fi dukkana, a cikin shagon shi, jalabu zabuna, da abokan ciniki. Wallahi tallahi, wanda ya yi amfani da wannan sirri, wallahi sai ya ba 'yan uwa labari. Saboda haka 'yan uwa, wannan warafa'anahu makanan aliyya an san aya ne mai ban mamaki na wajen jalabi da kawo alkhairi da maganin kasuwa. Saboda haka 'yan uwa, wannan sirri ba shi da wahalan haɗawa. Saboda haka ka haɗa ka yi amfani da shi, za ka ci amfanin shi wannan da izinin Allah. Lallai insha Allahu ta'ala. To a nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan kenan. Insha Allahu kada a manta da danna liking, a yin sharing a wannan bidiyo, da kuma tuttura ma 'yan uwa domin su ma su amfana, da kuma yin subscribe a wannan channel domin kowa ya amfana.